بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، كالمنافقين والكافرين والمارقين. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وتحنن على خير خلق الله أجمعين، محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su kara tabbata ga fiyayyen halittun Allah ga baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan, yan uwa, muna gaida ku da gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 17 ga watan Ramadan, shekara na 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 17 ga watan uku, watan Mars kenan, shekara na 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Kamin ci gaba da karatunmu, akwai tambayoyi kaman haka. Wannan yana cewa malami ne yana ba da sallah tarawih, bayan karatun Fatiha da sura shi ya fara addu'a, addu'a ta qunut kenan ko? Bayan ya kammala addu'an qunut kuma She bai ruku'i ba, she ya zarce da sujjada. Kenan she ya ƙetare ruku'i. Kuma haka aka sallame sallan, aka tashi aka watse. To wannan kunutin ne babu shi, saboda ya bar farilla, wanda ruku'i farilla ne, kuma duk wata sujud ta as-sahw ba ta gyaran wannan mantuwan da ya yi, she ya zo da wannan farillar da ya manta, sannan da sallan za ta gyaru. To amma da aka sallamin nan, shi aka nabbahar da shi liman, shi kenan shi sake maimaita wani witiri, tunda har ya riga ya kai ga sujjada. Amma lokacin da ya je ƙasa aka gano cewar ai bai yi ruku'i ba, shi ai masa subhanallah, shi ya dawo ya sake yayi wannan ruku'in, sannan ya je zuwa sujjada. Amma da aka bari har aka je ga sujjadan, ya zo ya zauna ya yi tahiya kuma ya sallame, kuma aka tashi aka watse a nan, wannan babban kuskure ne. Da shi ya sake maimaita wani witiri a madadin wancan da aka yi kuskure a ciki. Sannan tambayansa na biyu ya ce, shin ita addu'ar kunuti kamun ruku'i ne ake yin ta ko kuwa bayan ruku'i? To, ya zo a cikin Mawsu'atul Fiqhiyya na al-Imam an-Nawawi, ya ce qunut dai tukuna, abin da muka sani qunut tana nufin addu'a. Ba a ayyana wata addu'a ta musamman a ce wannan ita ce addu'an qunut, la. Malamai suka ce ko da ma da aya na Alkur'ani ne mutum zai iya yin kunuti, ba dole she wata addu'a muayyana ba. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Sharhul Mumti' ya ce mafiya yawancin hadisai da kuma abin da malamai suka tafi a kai shine cewar kunuti ana yin sa ne bayan an taso daga ruku'i. Wannan shine abin da hadisai, duk hadisan da suka zo akan kunuti sun zo ne akan ana kunuti ne bayan an taso daga ruku'i. Amma da mutum zai yi kamun ruku'in, babu wani laifi wato akan haka. Amma abin da dai ya fi zama mukhayyar, zaɓaɓɓe a wajen malamai ahlul ilm, shine in mutum ya kammala karatun Fatiha da sura, ya yi ruku'i, to lokacin da ya taso daga ruku'i ya ce "Rabbana walakal hamd", to sai ya yi kunuti a wannan wajen. Bayan ya kammala, sai ya je zuwa sujjada. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shi kuma ya ce, malam, bayani da kuka yi akan aya ta 102 kenan, "Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman." Yana tambaya har labarin abin da ya faru ne Allah yake ba mu, ko kuma ƙaryar da shaiɗanu suka yi wa Annabi Sulaiman alaihi salam. To ina tamani da ɗan uwa ya bibiyi karatun da muka yi a ranar lokacin da muka zo kan wannan ayar, mun yi dogon bayani sosai, wanda har ma muka kawo wani hadisi dogo wanda ake jingina wannan ƙissar zuwa ga mala'ikun Allah, cewan Allah Tabaraka wa Ta'ala lokacin da laifi da zunubai suka yi yawa a cikin ‘yan Adam a zamanin Annabi Idris alaihi salam, she mala'iku suka ayyara ‘yan Adam. To, wannan she Allah ya ce musu, ba kwa zaton yanzu ku da zan sauke ku ƙasa, sannan in sa muku ɗabi'u irin na ‘yan Adam, in ƙaddarta muku irin abin da na ƙaddarta musu, ba kwa tunanin kuma za ku iya yin aiki irin nasu? Mala'iku suka ce a'a, suka ce ma Allah, ai wannan bai kamace su ba. Shi Allah ya ce, to wai ku zaɓi khiyar, zaɓaɓɓi daga cikinku guda biyu. Wai lokacin ne shi mala'iku suka zaɓi waɗannan mala'ikun da sunayensu suka zo a cikin wannan aya, "Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta." To su wannan Haruta wa Marut kin, wai su ne shi Allah ya sauko da su duniya. Kuma shi Allah ya jarrabe su da mace. Muka ce wannan ƙissar malamai sun ce ƙarya ne, bai ma dace ba, bai halitta a jingina wannan labari zuwa ga mala'ikun Allah ba. An muka kawo ayoyi.
Wanda Allah maɗaukakin sarki ya barrantar da mala'iku daga irin waɗannan ɗabi'u. Saɓon Allah ma Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kenan abinda wannan aya take nufi, zancen maganan cewar mala'iku ne suka koyar da su sihiri, Allah ya ce ƙarya suke yi, ƙarya ne suke yi. Sannan abu na biyu, cewa Annabi Sulaiman alaihi salam da kansa sihiri ne yake yi, kuma sihiri ne sirrin mulkinsa. Mun yi bayani duka a ran nan ko? Muka ce Allah ya ce ƙarya ne, wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafirta ba. To in Allah ya kore wa Annabi Suleiman sihiri saboda sihiri kafirci ne, ya za a yi Ƙur'ani ya tabbatar wa mala'iku shi? Ba zai yi ba. To haka ba zancen maganar labarin abin da ya faru ba ne, amma amana ce ta ilimi. In akwai maganganu waɗanda suke da alaƙa da magana, dole shi a shigo da waɗannan maganganun, sannan shi a tabbatar da na tabbatarwa kuma a kore na korewa. Amma Allah ta'ala ya ce wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafirta ba. Ya ce walakinna shayatin kafaru, shaidanu su ne suka kafirta domin yu'allimuna nasa sihira. Kenan waɗanda suka koya wa mutane sihiri ba Annabi Suleiman ba ne, don shi bai yi ba. Allah ce bai kafirta ba saboda shi annabin Allah ne, sihiri kuma kafirci ne. Sannan na biyu, ba mu saukar da wasu mala'iku a garin Babila ba, ballantana su riƙa cewa mutane mu fitina ne a gare ku, kar ku kafirta, balle a riƙa zuwa a wajensu a koyi abin da za a raba tsakanin miji da matarsa. Wannan korewa ne Allah ya yi, korewa ne Allah ya yi. To she tabbatar da abin ga masu yin shi, su ne shaidanu. She ce walakin na shayatin kafaru. Har muka yi bayani cewar waɗannan ashayatin kin ba fashe aljanu ba, akwai su har daga cikin ƴan adam. Muka ce bokaye shaidanu ne, ƴan tsibbu muka ce shaidanu ne. Ko an naka muku misali akan baro uwa uba, in kuna tuna ko? Yawwa. Mai tambaya na ƙarshe, ɗan uwa ya ce, malam, yana da kyau a yi ma mutane nasiha, a ja hankalin mutane masu ɗaukan waya ana tsakiyan karatu, she su ɗau hankalin ko su raba hankalin mutane waɗanda suke sauraren karatu, ko kuma wasu she su zo har gaba kuma she su kwanta suna bacci. Ya ce daga cikin baccin nasu akwai abubuwan da ke faruwa. To gaskiya ɗan uwa yana da gaskiya sosai. Idan aka zo wajen karatun Alƙur'ani, Allah ta'ala da ya ce wa idha quri alqur'anu fastami'u lahu, ya ce wa ansitu la'allakum turhamun. Asalin abin da ke sa a zo a taru a wajen karatun Alƙur'ani don ƙarshe ne a tashi da rahama, a samu rahaman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shi Allah ya bamu matakan da za mu bi don samun wannan rahama. Shi ce in ana karatun Alƙur'ani, na farko dai fastami'u lahu, ku saurara mashi Ƙur'anin. To yanzu mai bacci zai iya sauraron Alƙur'anin ana karatun shi? Ba zai yi ba. Ko wanda ya shagalta da wani abu, tunda Allah cewa in kun sauraron kuma wa ansitu, ku yi shiru, ku yi shiru. Kuna gani a nan wayoyi ne ga su nan a tare da mu, muna cikin karatun nan da kira da message da me, babu abin da bai shigowa, amma ba za mu kula ba, ko ba haka ba? Saboda baya daga cikin girmamawa bayan kun taru a gabanmu saboda ku saurari abin da za mu karanta, amma shi mu riƙa shagalta da wayoyinmu. To haka yana daga cikin girmamawa kai ma da kuma martaba wannan Alƙur'anin, to ka sadaukar masa da ɗan wannan lokacin, ko ba haka bane? Ko kuma alal aƙalla in ka ga kiran wanda labudda she ka ɗauka, to she ka tashi, ko ba haka ba? She ka tashi ka gusa, ka fita daga wajen karatu, saboda kar ka ɗau hankalin wanda yake kusa da kai. Wataƙila shi ya kashe ma nashi waya saboda ya Ibrahimu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Ubangiji ta'ala ce wa iz qala Ibrahimu, ku tuna lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan, ya Ubangiji ka sanya wannan garin, garin Makka kenan, ya zamanto baladan, gari, aminan, amintacce. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi tawassali, ya roƙa ma garin Makka Allah ya sa ya zamo gari amintacce. Sannan warzuqu ahlahu, Allah ka arzuta mutanen wannan garin na Makka, na haramin Makka, daga nau'uka daban-daban na 'ya'yan itace. Amma shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya ƙayyade wannan addu'an nashi ga muminai kaɗai don nuna ladabi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya ce warzuqu ahlahu minas samarati man amana billahi. Allah ka arzuta mutanen wannan gari na Makka da 'ya'yan itace daban-daban waɗanda suka yi imani da Allah daga cikinsu, wal yawmil akhir, kuma suka yi imani da ranar lahira. To bayan Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a, shi ansa ta zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma a cikin wannan amsan she ta zo wato a ƙayyade cewar Allah ya karɓi addu'arka ya Annabi Ibrahim, amma wato muqayyadan bi ghairi zalim. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala akan ya ba muminai kaɗai wannan addu'an nasa. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin addu'an baya, in kuna tune, da Annabi Ibrahim ya roƙa ma kansa da ɗansa Ismail shugabanci ko, shi ce wa min zurriyati, haka Allah har ma daga cikin zuri'ata. Ma'ana addu'ansa ta baya da yayi, shi yayi ta a ƙayyade wa muminai kaɗai banda azzalumai. Har Allah da kansa yake la yanalu ahdi zalimin, azzalumai ba za su samu shugabanci na ba. To a cikin wannan addu'an na biyu kuma shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya ƙayyade addu'ansa ga muminai kaɗai, banda kafirai, banda kuma masu saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi Allah Maɗaukakin sarki ya ce waman kafara, har ma wanda ya kafirtan ya Ibrahim, fa'umatti'uhu qalilan, zan jiyar da shi daɗi ɗan kaɗan. Ma'ana wancan shugabanci na addini da ka roƙa wa kanka kuma ka roƙa ma zuri'arka, wannan kam daga cikin zuri'arka duk wanda ya zamo mumini kuma adali zai iya samun wannan jagorancin. Wanda kuma duk ya zamo mara imani ko azzalimi, to ba zan iya bashi wannan shugabancin ba. Amma wannan addu'anka na biyu da ka roƙa ma mutanen Makka arziki da yalwa da ‘ya'yan itace mabambamta, sai ka ƙayyade shi ga muminai kaɗai. Ya ce to nan kam na karɓi addu'anka kuma zan bayar har ma wa waɗanda ba muminan ba. Wa man kafara, har wanda ya kafirta ma, fa'umatti'uhu qalilan, ai zan arzita su gaba ɗayansu, musulmansu da kafiransu. Amma shi musulmi in Allah ya arzuta shi, to zai yi amfani da wannan arzikin a wajen bautan Allah, cikin yin biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma kafiri in mun ba shi arzikin, zai ci ya sha ne kamar yadda dabbobi suke ci suke sha, amma ƙarshe annaru mathwan lahum, wuta ita ce za ta zama makomarsu. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dama mutane sukan kasu gida biyu game da ni'imomin Allah da kuma arzikinsa. Ya ce annasu arba'un, mutane kashi huɗu ne. Rajulun atahu Allahu malan wa ilman fahuwa ya'malu bi ilmihi fi malihi Fa yaqulu rajulun akhar: law a'tani Allahu mithla ma a'tahu li fulan la'amiltu kama amila. Sai ce fahuma fil ajri sawa. Wa rajulun atahu Allahu malan wa lam yu'tihi ilman fa huwa yatakhabbatu fi malihi. Fa yaqulu rajulun akhar: law a'tani Allahu mithla ma a'tahu li fulan la'amiltu kama amila. Shi annabi ce fahuma fil wizri sawa. Yace mutane sun kasu kashi huɗu. Mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma Allah ya bashi ilimi da imani da sanin addini, to fa huwa ya'malu bi ilmihi fi malihi, shi yana aiki da iliminsa a cikin dukiyarsa. Duk abin da zai yi yana lura da hukuncin Allah, yana lura da dokar Allah a wurin sarrafa dukiyan ma, ma'ana yana amfani da ita cikin me? Cikin hanyoyin da Allah ya yadda kuma yake so. To fa yaqulu rajulun akhar, she wani mai ganinsa daga nesa, ce abin ya burge shi, ce ya ce kai, law a'tani Allahu mithla ma a'tahu li fulan, da ni ma Allah ya bani irin abin da ya ba wani, yana sadaka, yana taimakon gajiyayyi, yana alkhairi, yana kaza, yana kaza. Ce abin ya burge shi, ce ni ma da Allah ya bani, la amiltu kama amila, da na yi aiki irin nashi. Shi annabi ya ce fahuma fil ajri sawa, to dukansu ɗaya a wajen lada. Shi wancan an bashi ladan Allah ya bashi ya aikata, wannan kuma Allah zai bashi ladan kyaukyawan niyya, duk da bai da abin yi, amma yana da niyyan inda yana da shi da yayi, to shi ma za a bashi ladan kyaukyawan niyyansa. Sai ce da mutumin da kuma Allah ya bashi dukiya amma bai bashi ilimi ba, bai bashi ilimi ba, bai bashi addini ba, bai bashi sanin addini ba, sai zamo yana barna da kutse a cikin dukiyarsa, bai san inda ya dace ya sa ta ba da inda bai dace ya sa ta ba, bai san halal ba, bai san haram ba. Yanzu wani yana can baya, shi baya da ko sisi, baya da ko kobo. In ya ga wannan kin shi ce ka ga mutum da dukiya amma bai iya morewa ba, inda ni ma Allah ya bani irin abin da ya bashi, ka da na yi aiki irin nashi. Saboda yana da dukiya, yana sabon Allah da ita, yana sharholiya da ita. Shi ma wannan yana da sha'awar yayi irin wannan sharholiyar, amma shi dai babu abin yi. To akwai niyya a zuciyarsa, shi dai babu abin yi. Shi ce da ni ma Allah ya ban wadata irin na wani, a da ni ma na more kamar sa. To duk da bai yin ba, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fahuma fil wizri sawa, dukkan su ɗaya a wajen zunubi. Shi wancan ya aikata, shi kuma wannan yana da mummunan niyya, da Allah ya bashi da shi ma yayi barna. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce da kafiri da muminin duka zan arzuta su. Muminai shi su yi amfani da arzikin a cikin hanya na kirki na gari, su kuma kafirai su yi amfani da shi wajen saba min da kuma kafirci, wanda kuma kowanne zan saka masa a ranar tashin alƙiyama. To kafirin wanda zan jiyar da shi daɗi kaɗan a duniya, ya yi aiki irin na shiga wuta, to in ya zo gobe ƙiyama, summa addarruhu, Allah ya ce shi in tilasta masa, aina sa a tunkuɗe ƙeyarsa ila azabin nari, zuwa shiga wutar jahannama. Kuma wa bi'sal masir, tir da wannan makoma. A ce Allah ya ba mutum arziki a duniya da ya kamata a ce ya sayi aljanna da shi, amma wai shi a ce arzikin shi ya zama dalilin shigansa wuta gobe kiyama. Tir da wannan makoma. Allah ta'ala a cikin wata aya a Qur'ani har cewa yayi ciniki da shi da muminai, inna Allah ashtara minal mu'minin, ce anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya saya daga muminai, kuma muminai sun sallama. Da me Allah ya biya su wannan cinikin? Ce bi anna lahumul janna, saboda Allah zai ba su aljanna. Shi kuma Allah shi ya sayi kawunansu kuma ya sayi dukiyarsu, da su da dukiyoyinsu duk sun ba Allah, don shi kuma Allah ya ba su aljanna gobe kiyama. Shi yasa dukiya a hannun mumini dukiyar Allah ce. In dukiya tana a hannun mumini to ta Allah ce, amma in tana a hannun fajiri ce tashi ce. Shi yasa kun ga Ƙaruna, lokacin da Allah ya bashi dukiya, Da mutanensa suka ce masa la tafrah, me ce? Sai ce innama utituhu ala ilmin indi. Ya za ku ce Allah bai so? Ai ba Allah ya bani ba, ni wannan dukiyar na same ta ne saboda ilimi da nake da shi. Amma mumini fa, shi ya san cewa abin da ke hannun shi na dukiya na Allah ne. Don haka inda Allah ya yadda, inda Allah ke so, a nan yake sa dukiyar Allah. Kuma shi yasa a ƙarshen suratul Saffi ko ayar da malaman tafsiri suka kira ayatu tijaratur rabiha, aya ta kasuwanci mai riba, da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyibatan fi jannati adnin zalikal fawzul azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Kunga ya ku masu imani, shi Allah ce kuna so na nuna muku wani kasuwanci da za ku yi, ribar wannan kasuwancin zai sa ku samu tsira daga azabar jahannama. Shi ya ce to ku yi imani da Allah, sannan ku yi ƙoƙari don ɗaukaka addinin Allah, shi ya ce da dukiyoyinku sannan kuma da kawunanku. Kaga duka wannan yana nuna mana me? Mumini in Allah ya sa arziki a hannunsa to na Allah ne, na Allah ne. Zai yi investir, zai ciyar da wannan dukiyar a cikin kasuwancin da zai ci riba a lahira. Wa tujahiduna fi sabilillah, sai ce bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, sannan da kawunanku. Sai ce zalikum khairul lakum. In dai Allah ya baku arziki to ku yi hakan yafi muku alkhairi. In kuntum ta'lamuna, in kun san irin riban da ke cikin yin haka. To wani zai ce me ribar? An yi zancen kasuwanci, kuma abin da ake so mu sa shine dukiya, to me riba? Shi Allah ce riban shine na farko, yaghfir lakum dhunubakum. Don Allah mumini in yana da zunubi da ya san Allah zai kama shi da shi, shi aka ce wannan zunubin ba za a yafe masa ba, yafiyar abin sayarwa ce, sai an saye da kuɗi. Mumini bai iya ba da duk abin da ya mallaka don ya samu gafara ɗaya? Wallahi zai iya bayarwa. Yaghfir lakum dhunubakum, sannan wa yudkhilkum jannatin, kuma ya shigar da ku aljanna wadda tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudu a ƙarƙashinta, wa masakin tayyiba, da gidaje masu daɗin zama, fi jannati adnin, cikin wannan aljannan da aka yi tanadi. Sai ce zalikal fawzul azim, kai wannan shine rabo mai girma. To har yanzu wani zai ce ah, ai wannan zancen lahira ake yi, mu muna so mu gani a ƙas tun a nan duniya. In mun sadaukar, mun yi jihadi, mun sa dukiya, to tun a nan duniya me za mu samu? Shi Allah ce wa ukhra tuhibbunaha, eh akwai wata abu kuma da kuke so, nasrun minallahi, duk abin da kuka shiga ku samu nasara daga Allah, ko ba ku so? Wa fathun qaribun, ko ka shiga wani al'amari mai wuya wanda she ka daɗe ka sha wuya sannan ka ci nasara, shi Allah ya ce to nan da nan Allah zai maka buɗi. Ashe kana so Allah ya taimake ka cikin al'amuranka? Kana so duk abin da ka shiga mai ba kowa wahala kai ya zo maka da sauƙi? Ba sai ka je wajen boka ba, ba sai ka je wajen malam ba. Allah ya ce ga abin da za ka yi, sai ka bar Allah da sauran. Sai ka ga abin da ke ba kowa wahala kai mai sauƙi ne a wajenka. Ƙofar da ta kulle ma kowa, kai ƙofofi Allah ke buɗe ma, sai ka zaɓi wanda za ka shiga. Sai Allah ya ce to wa bashiril mu'minin, irin wannan kasuwanci ka yi albishirinsa ga masu imani, waɗanda ba su sani ba su san ga inda ya kamata su sa dukiya don cin riba a duniya da kuma lahira. To shine Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, wannan arzikin da ka roƙa ma garin Makka, ba muminai kaɗai ba, har wanda ya kafirta ma zan ciyar da su ɗan daɗi kaɗan, in ji Allah, Gobe kiyama kuma she in tisa ƙeyarsu zuwa wutar jahannama, wa bi'sal masir, tir da wannan makoma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan addu'a albarkacinta ne garin Makka da mazauna Makka suke ci har zuwa yau, saboda wadin ne ghairi zi zar'in, kwari ne wanda yake ba ya da tsiro. Kana zuwa garin Makka, a Makka za a iya a shekara ba a yi ruwa ba sai so ɗaya misali, so ɗaya. In suka samu ruwa biyu uku a shekara, ganin suke an musu ruwa da yawa. To kaga ƙasar da ke da irin wannan yanayin ba ƙasar da za a zo a yi shuka ba ne don tsiro ya fito a samu abin da ake so. Amma albarkar wannan addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salam, abinda babu a garinku inda ake ruwa wata 3 a jere, in ka je Makka ka ci. Kuma in ka ga 'ya'yan itacen, wannan abin aya ce da ke nuna mana gaskiyar manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma Alƙur'ani da ya ce warzuq ahlahu, shi ce minas samarati. To ka je garin Makka yau ka gani, ba daga cikin nau'ukan abinci wanda Allah ya yi ma garin Makka ni'ima da shi kamar 'ya'yan itace. Kuma ba a nan ake yi ba, kawo su ake yi. Duk wani irin nau'in itacen da zaka nema a duniya ka rasa, in ka je a Makka akwai shi. Allah ya arzuta su da shi. Ko bai tsiro ba a nan, to za a kawo shi daga inda yake, kuma mutanen Makka su ci su koshi. Shi Allah ce wa idh yarfa'u Ibrahim.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Sannan Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida, ai ku tuna Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il a lokacin da suke ɗaga qawa'id, sune shika-shikai, minal baiti, na ɗakin Allah Ka'aba, ai shine asas, fondation na ginin Ka'aba, sannan kuma da ci gaba da ginin Ka'aban zuwa sama. A lokacin da suke kan wannan aiki mai girma, suna cikin alkhawf warraja, ma'ana suna tsakanin tsoron Allah da kuma ƙaunar rahamansa da kuma ƙaunar samun lada a wajensa. Har ma duk da wannan aikin da suke ciki, shi suka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa musu wannan aikin, kuma ya sanya aikin ya zamo aiki ne mai gamammiyar amfani, ba ga su kaɗai ba, ga kowa da kowa. Suka ce rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓa mana wannan aikin da muke yi, innaka antas sami'u, lalle kai mai ji ne, al'alimu, kuma kai Allah kai masani ne. Ku duba, annabawa ne fa, annabawa ne, amma ba su tsarkake kansu ba ta hanyar ɗaukan cewar ai ayyukan da suke yi karɓaɓɓu ne, bisa ga sun san matsayinsu a wajen Allah, sun san martabansu da darajansu a wajen Allah, kuma sun san martaban aikin da suke yi na duk duniya. Amma duk da haka suna wannan aikin ne bainal khawf war raja, tsakanin tsoron Allah da kuma ƙaunar rahamarsa. Wanda malamai suka ce dama yana daga cikin aikin mumini, duk abin da yake yi yana yin sa ne tsakanin biyun nan, saboda alkhawf war raja, malamai suka ce kaman fuka-fukan tsuntsu ne guda biyu. A duk lokacin da tsuntsu Ya daidaitu tsakanin fuka-fukan nan biyu, dukansu suka zamo wato masu daidaito da juna, to za ka ga shi ma tsuntsun yana tafiya a cikin sararin samaniya cikin nishaɗi da kuma jin daɗi. Amma lokacin da wani fuffuke ya rinjayi wani daga cikin fuka-fukai guda biyun, to za ka ga gwargwadon inda ya fi nauyi, za ka ga wannan tsuntsun in yana tafiya a cikin samaniya zai karkata wannan ɓangaren. To ana son mumini ka zamanto tsakiyan waɗannan guda biyun, ma'ana kana tsakanin tsoron Allah da kuma arraja, ƙaunan samun rahamansa. To akan wannan Annabi Ibrahim da Ismail suka yi wannan aiki na ginin Ka'aba. Sannan suka roƙa wa kansu, suka roƙa ma zuri'arsu musulunci, wanda shine addini na haƙiƙa. Suka ce: "Rabbana waj'alna muslimaini laka." Ya Ubangijinmu, ka sanya mu, mu biyu, aini Ibrahim da ɗana Ismail, mu zama musulmai guda biyu masu miƙa wuya zuwa gare ka, masu ƙasƙantar da kai zuwa gare ka, masu jayuwa zuwa a gare ka. Sannan wa min zurriyatina, har daga cikin zuri'ar mu ma, ummatan muslimatan laka, ka sanya wata al'umma ita ma musulma mai miƙa wuya zuwa a gare ka. Sannan wa arina manasikana, Allah ka nuna mana manasikana, wuraren ibadarmu. Manasik, waɗansu malamai suka ce zai iya yiwuwa ya ɗauki ma'anar manasik na a'malul hajj, ayyukan aikin haji dukkansu, wanda wannan shine abin da siyaƙin ita ayar da kanta take nuni. Almanasik a nan ana nufin ayyukan aikin haji. Wa'insu malamai suka ce kuma yana iya yiwuwa abin nufi da wa arina manasikana a nan suna nufin Allah ka nuna mana addininmu gaba ɗaya da kuma ayyukan ibada wanda za mu bauta maka da su, kamar yadda umumin lafz yake nuni. In muka dubi umumin lafz na maganar, yana nufin ka nuna mana addininmu da kuma ayyukan ibadan da za mu bauta maka da su. Siyaƙin maganar kuma yana nuna ka nuna mana wato ayyuka na aikin haji wanda za mu bauta maka da su in mun zo a wajen aikin haji. Wa tub alaina, sannan kuma Allah ka karɓi tubanmu ka yafe mana. Innaka anta tawwabu, lalle kai mai karɓan tuba ne, arrahim, kuma kai mai jin kai ne. She suka ci gaba suka ce: rabbana, ya Ubangiji, wa ba'ath fihim, wa'annan zuri'armu da muka ce wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka, to wannan zuri'ar tamu bayan ka yi ta musulma mai miƙa wuya a gare ka, to kuma ka aika a cikinsu rasulan, manzo, minhum, daga cikinsu. Wannan manzon yatlu alaihim ayatika, wanda zai riƙa karanta musu ayoyinka. Karatun waɗannan ayoyin zai karanta musu su lafzan, hifzan wa tahfizan. Zai karanta musu su karatu na lafazi, zai karanta musu shi karatu na kiyayewa da kuma tabbakawa a aikace. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma zai sanar da su littafi, shine alqur'ani, wal hikma, kuma zai sanar da su sunna, ita ce hikma. Wa yuzakkihim, kuma zai tsarkake su, zai tarbiyantar da su akan ayyuka kyawawa da kuma nisantan ayyuka munana. Innaka antal azizu, lalle kai Allah kai ne mabuwayi wanda ya buwayi dukkan komai, sannan alhakim, gwani wanda yake ajiye komai a inda ya dace da shi. To ya Allah, muna roƙonka da izzarka da hikmarka ka aika wani manzo daga cikin zuri'armu wanda zai karantar da su.
الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
To shi Allah ya karɓi wannan addu'a na Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Ismail. Shi ya aiko ma wannan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda da shi Allah ya yi wa wannan zuri'a ta Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail rahma da ma sauran halittu gabaki ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce, "Ana da'watu abi Ibrahim." Ya ce, "Ni addu'ar babana ne Ibrahim." Ma'ana samuwa na addu'ar babana ne Ibrahim da ya ce, "Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim." To wannan addu'a ce Allah ya karɓa, shi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan Annabi Ibrahim ya girmama Allah iya girmamawa ta hanyar ba da labarin Allah da siffofinsa na kamala, shi Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Wa man yarghabu an millati Ibrahim." Ai ba wanda zai guji tafarkin Annabi Ibrahim, ya ƙi bin wannan tafarkin na tauhidi da watsi da shirka, illa man safiha nafsahu, she wanda ya wautar da kansa. Duk wanda ya ji wannan labarin, ya ji wane ne Annabi Ibrahim, kuma ya ji manhaji irin na Annabi Ibrahim, in mai hankali ne zai ce, "To ga tafarkin bi don a bauta ma Allah." In kuwa kaga mutum ya guji wannan tafarkin, to ka tabbata cewar ya wautar da kansa ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Illa man safiha nafsa, ai she wanda ya jahilci kansa, ya wautar da kansa, ya yardan ma kansa da aikin wauta, to wannan shine zai guji tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. Kamar yanda ba wanda ya fi kowa shiriya, ya fi kowa zama akan daidai, kamar yanda wanda ya bi wannan tafarkin na Annabi Ibrahim alaihi salam, to haka ne kuma ba wanda ya fi kowa kaucewa hanya ta daidai kamar wanda ya guji wannan tafarki na Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari akan matsayin Annabi Ibrahim a nan duniya da kuma matsayinsa a lahira. Shi Allah ce, "Wala qad istafainahu fid dunya." Ai shi Annabi Ibrahim zaɓaɓɓe ne tun a nan duniya. Ma'ana musu Allah mun zaɓi Annabi Ibrahim tun a nan duniya. Ai mun zaɓe shi kuma muka yi masa muwafaƙa da aikata ayyuka masu kyau. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma in an je a lahira yana daga cikin salihai, mutanen kirki, waɗanda su suke da daraja maɗaukakiya a aljannan ba. Kaga kenan Annabi Ibrahim yana daga cikin zaɓaɓɓu a nan duniya, kuma yana daga cikin salihai a lahira. Ya kai a bishi ko bai kai a bishi ba? Ya kai a bishi. Shi yasa Allah ya ce, "To wa man yarghabu an millati Ibrahim." Ba wanda ke gudun hanya da tafarki irin na Annabi Ibrahim, ma'ana hanyar tauhidi, ba mai gudun wannan illa man safiha nafsahu, ce wanda ya wautar da kansa. Allah ce, "Iz qala lahu rabbuhu," lokacin da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, rabbuhu, ubangijinsa ya ce masa, "Aslim, miƙa wuya ya kai Ibrahim." Qala, sai Ibrahim ya ce, "Aslamtu li rabbil alamin," na miƙa wuyana tare da ikhlasi da tauhidi da nuna ƙauna zuwa ga ubangijin tahlikai baki ɗaya. To wannan magana da Annabi Ibrahim ya faɗa na miƙa wuyansa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce shi ya gadar da wannan magana ga zuri'arsa waɗanda za su biyo bayansa har zuwa tashin kiyama. Shine a wani wuri Allah ya ce, "Wa ja'alaha kalimatan Baqiyatan fi aqibihi. Shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya sanya, ko Allah ya sa wannan kalima ta Annabi Ibrahim na aslamtu li rabbil alamin ta zama kalima ce wanzazziya ga waɗanda za su zo bayansa na zuri'arsa. Duk wanda zai zo, in dai yana akan tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, to in aka ce ga shirka ga tauhidi, zai bi tauhidi yayi watsi da shirka. Ko da kuwa yayi da'awar musulunci, in kaga ya fifita shirka akan tauhidi, to ka tabbata ya kauce wa tafarkin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Qala aslamtu li rabbil alamin. Sannan wa wassa Ibrahimu banihi. Wannan maganar shi Annabi Ibrahim yawa ƴaƴansa wasici da ita. Wa Yaqub, da kuma Annabi Yaqub alaihi salam, shi ma bayan Annabi Ibrahim yayi wa nashi ƴaƴa wasici da musulunci. Dukkan kowanne daga cikinsu ya ce wa ‘ya'yansa, ya baniya, ya ku ‘ya'yana, inna Allah astafa lakumuddin, lalle Allah ya zaɓa muku addini, shine musulunci, kuma ya zaɓa muku wannan addini ne saboda rahama a gare ku da kyautatawa a gare ku. Don haka ku tsayu da wannan addinin, kuma ku siffantu da bin shari'o'in addinin, haka ku ɗabi'antu da ɗabi'un da wannan addinin ya karantar da ku. Fala tamutunna, kar ku yadda ku mutu, kar ku yadda mutuwa ta zo muku, illa wa antum muslimun, face kuna musulmai. Kun ga, don haka garin musulmi musulunci ne, ƙasar musulmi musulunci ne, ƙabilar musulmi musulunci ne. Duk bambancin da ke tsakankaninku, Allah ya ce kar ku yadda ku mutu illa wa antum. Ko akwai inda ya ce fala tamutunna illa wa antum hausawiyun, illa wa antum fulaniyun, illa wa antum zarmawiyun? Akwai? Don Allah ba zai tambaye ku wannan ba. In ka je gaban Allah ba zai tambaye ka ba, don me baka mutu Bahaushe ba, don me baka mutu Bafulatani ba, don me baka mutu Bazabarme ba ko Buzu. La la la, wala tamutunna illa wa antum, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Haka Allah ya ce. Kenan ashe in na bi musulunci, ka bi musulunci, wancan ya bi musulunci, wancan ma ya bi musulunci, to ko da akwai bambancin launi, akwai bambancin harshe a tsakankaninmu, to mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, garinmu ɗaya, ƙasanmu ɗaya, komai namu ɗaya. Bambamci a musulunci shine bambamci na addini. In ka ji an ce wane baya daga mu ko baya daga cikinmu, to a musulunci ana nufin ba musulmi bane. Ana nufin ba musulmi bane. Wannan ne yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in kuka dubi wannan community na sahabbai, akwai irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Uthman, irin su Sayyidina Ali, wanda duk Qurayshawa ne. Akwai irin su Salman wanda ɗan Farisa ne. Akwai irin su Suhaib wanda ɗan Rum ne. Akwai irin su Bilal wanda Habashi ne. Amma in ana zancen su, baka jin ana zancen ga ƙasar wani, ga garin wani, ga harshen wani. Tunda ake maka tarihin Bilal, an ce ɗan Habasha ne, ka taɓa jin an ce a Makka ko a Madina Bilal ya taɓa ambaton wani harshe daban wanda ba Larabci ba, wanda ba na musulunci da ya tasa ya girma ya manyanta kuma ya mutu a ciki ba? Kowanne daga cikinsu musulmi kawai yake kallon kansa. To duk lokacin da kaga musulmai amma ba sa dubin cewar musuluncin nan shine alƙiblansu guda ɗaya, kuma shi ya haɗa su, ya sa suka zama kaman jiki ɗaya, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan yana ganin cewar mu ‘yan yanki kaza ne, wancan shi ma yana ganin mu ma ‘yan yanki kaza ne, waɗancan su ma suna ganin mu ma ‘yan yanki kaza ne. To musulmai ne amma da ke rayuwa irin na jahiliyya. Eh, musulmai ne amma masu rayuwa, rayuwa irin ta jahiliyya. Inna Allah astafa lakumuddin, Allah ya zaɓa muku addini, kuka zama musulmai, to ku gode ma Allah.
Kuma fala tamutunna, kar ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimun, face kuna musulmai. To wannan wasiyar da Allah ya ce wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu, to shine lokacin da Annabi Yaqub alamun mutuwa suka fara bayyana masa ko? Shi Allah ya ce am kuntum shuhada'a, ko kuna nan a halarce, ai a gaban ku aka yi, ya ku taron Yahudu waɗanda kuke raya cewar kuna akan milla ta farki irin na Annabi Ibrahim, kun ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, ko ku kuma Nasara da ke da'awar Annabi Ibrahim Nasara ne, ko mushrikai da kuka ce Annabi Ibrahim mushriki ne irin ku. To Allah yana tambaya, ga wani abin da ya faru, kun san lokacin da ya faru, a gaban ku aka yi. Iz hadara Yaqub al-maut, ai lokacin da alamatul maut, alamun mutuwa kaman tsufa, kaman curuta suka fara bayyana wa Annabi Yaqub alaihi salam. Iz qala li banihi, lokacin da ya tara 'ya'yan shi saboda ya musu imtihan, ya musu jarrabawa akan waccan wasiyar da ya musu na inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan yana nuna cewar mutanen kirki kullum suna ma bayan su tarbiya ne tare da kuma mutaba'a, bibiyar su ko da yaushe don su tabbatar da suna kan abin da suka ɗora su ko sun kauce. Haka Annabi Yaqub da ya ga alamun mutuwa sun fara bayyana, shi ya ce to bari ya jarrabi 'ya'yansa ya ga suna kan abin da ya karantar da su ko sun sauka. Shi ya ce musu ma ta'buduna min ba'di, yanzu da Allah zai kawo min mutuwa in mutu in bar ku, me za ku bauta ma bayana? Kaga tambaya ne ya musu, bayan a can baya ya ce musu inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yanzu she ya tambaye su, she ya jira su su ba da amsa da kansu. Amsar da suka bayar to shine aqidarsu. Qalu, she suka ce na'budu ilahaka, baba za mu bauta ma Allahnka, abin bautanka, wa ilaha aba'ika, wai don su tabbatar wa Annabi Yaqubu cewar abin da ka dora mu akai akai muke. Ba su ce mishi na'budullaha ba, za mu bauta ma Allah, shi suka ce na'budu ilahaka, baba abin da muka taso muka ga kana bauta ma, to mu ma shi za mu bauta ma. In ka mutu kana musulmi, to ka tabbata cewar mu ma ka bar mu musulmai. Na'budu ilahaka wa ilaha aba'ika, wanda kuma shine abin bautar babanninka. Shi suka jero su Isma'il da Ishaqa da Yaqub, ilahan wahidan, kuma Allah ne guda ɗaya, baya da na biyu balle na uku. A ƙarshe shi suka ce wa nahnu lahu muslimun, kuma mu ga wannan ubangijin, ga wannan abin bautan naka, mu ma musulmai ne zuwa gare shi. Kaga da wannan aya nassi na Alƙur'ani ƙalubale ga Yahudu da Nasara. To kakanninku sun ce su musulmai ne, tunda Allah ya kira duk wani ba Yahude ko ba Nasari yana kiran kansa Banu Isra'il ko? Allah ma haka ya kira su. To kuma Banu Isra'il sun samo asali ne daga waɗannan ƴaƴan na Annabi Yaqub alaihi salam, wanda Annabi Yaqub ya musu wasici cewar inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Annabi Yaqub ya musu wasici kas su mutu face suna musulmai, kuma kamin ya bar duniya ya tambaye su akan wani addini kuke, suka ce wa nahnu lahu muslimuna. To she ku kama kunnai da tattaɓa kunnai, she ku zo ku ce a'a ai ba haka ba ne, kakannin naku Yahudawa ne ko Nasara? A antum a'lamu amillah? Ku kuka fi sani ko Allah? Allah ne mafi sani. To Allah ya ce kakanninku ƴaƴan Annabi Yaqub alaihi salam musulmai ne. Haka nassin Qur'ani ya tabbata. Shi Allah ya ce to amsar tambayan da Allah ya yi farkon aya da ya ce am kuntum shuhada'a, to dole ne a ba da amsa. Amsar shine ba sa nan a halarce lokacin da aka yi haka.
Su Yahudawan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ayat ta sauka tambaya a kansu cewar kuna nan lokacin da haka ya faru tsakanin Annabi Yaqubu da ‘ya'yansa, amsan shine ba sa nan, ba a gabansu aka yi haka ba, labari ne da Allah ya ba su. To in kuwa haka ne, ashe Allahn da ke ba ku labari ya fi ku sanin abin da ya faru. Don haka ba naku za a bi ba, na Allahn za a bi. Magana ta gaskiya shine addinin da ya kamata ku bi, in dai addinin uwayenku da kakanninku kuke a kai, to addinin uwayenku da kakanninku musulunci. Shi yasa shi Allah ya ce tilka ummatu, waccan al'umma, Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa, Annabi Yaqub da nasa ‘ya'ya da jikoki, al'umma ne wa'yanda khalat ay madat, sun riga sun shuɗe, sun wuce. Laha ma kasabat, abinda suka aikata nasu ne, wa lakum ma kasabtum, kuma abinda kuka aikata naku ne. Ai kowa aikinsa daban, kuma kowa Allah zai saka masa ne akan aikinsa. Ba za a kama wata rai da zunubin wata rai ba, kamar yanda imanin wani rai ba zai amfani wani rai ba. Don haka shagaltanku da wa'yancan, su Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa, su Annabi Yaqub da ‘ya'yansa da jikokinsa, to shagaltar ku da wannan da kuma da'awar da kuke yi cewar suna akan tafarki irin naku, wannan al'amari ne wanda ba ya da haƙiƙa, babu gaskiya a cikin shi. Kuma da ba abin da ya kamata ku yi kenan ba. Abin da ya kamata ku shagalta da shi, wanda yake kuma wajibi a kan ku, shine ku tsaya ku dubi naku hali da kuke ciki a yanzu. Shin kuna kan tafarki irin wanda Annabi Yaqub ya muku wasici? Domin in Annabi Yaqub ya yi wasici ga kakanninku, to wasicin da ya yi wa kakanninku wasici ne zuwa a gare ku. Muna fahimta ko? Yanzu idan ka ce ma ɗanka na cikinka, wane, kar ka yarda ka bar kaza, wasiyar da kai ma ɗanka kenan. To wannan wasiyar da kai ma ɗanka, shi ma ɗanka ya kamata ya ma ɗan shi wannan wasiyar ko bai kamata ba? Ya kamata. Ashe in Annabi Yaqub alaihi salam ya ma ƴaƴan shi na cikin shi da jikokin shi wasici da musulunci, kuma ku kuna takaman su ne uwayenku, to ya kuka yi kuka saba musu? Ba takaman su naku bane, su uwayenku. Abin da ya kamata ku shagalta a kai shine kun bi hanyarsu ko ba ku bi hanyarsu ba. Muna fahimta ko? Kamar ɗan malam da yake halin malam, shi duk lokacin da ya ji ana karatu shi ya ce, ka ai wancan karatun babana ne. Abin tambaya a nan, la, ba karatun babanka ba, to kaifa? Ko ba haka bane? Bugun gaba da cewar kai nashi ne ba shine abin da ya kamata ka shagalta da shi ba. Abin da ya kamata ka shagalta da shi shine yaya za ka yi ka zama kaman shi. To shine Allah yake ce musu tilka ummatun, wayancan mutanen da kuke ta magana a kai, kuna so ku ba kanku daraja saboda su masu daraja ne, su fa sun yi abin da suka yi kuma sun wuce. Abin da suka yi nasu ne kuma su zai amfana. Abin da ku kuma kuke nan kuna yi a yanzu na kafirci da ƙaryata Allah da ƙaryata manzannin Allah shine naku ku kuma. Ba za a bar wannan ba sai a ɗaukaka darajanku saboda abin da waɗancan suka yi, ba zai yi ba. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku akan abin da suka aikata ba. Abin da ku kuka yi shi za a tambaye ku gobe kiyama. Don haka ku shagalta da aikin da ya kamata ku yi, ba aikin da Annabi Ibrahim da Annabi Yaqubu suka yi ba. Abin da aya take nufi kenan. Sha Allah ya ce
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Wa qalu, Allah ya ce duk wannan yana daga cikin da'awar Yahudu da Nasara, suka ce wa musulmai kunu hudan au nasara, ku zamo Yahudawa ko Nasara, tahtadu, za ku shirya. Suna kiran musulmai zuwa ga shiga cikin addininsu na Yahudu ko na Nasara, suna masu da'awar ai su suke akan gaskiya, duk wanda ba su ba akan bata yake. Ce Allah ya ce ka ce musu ya Rasulullah, ma'ana kana mai ba su amsa, kuma amsa gamsasshiya akan wannan magana nasu, ka ce bal a'a, ba addinin Yahudu za mu bi ba, kuma ba addinin Nasara za mu bi ba in muna neman shiriya. Bal millata Ibrahim hanifan, tafarkin Annabi Ibrahim shi za mu bi, saboda shi ne tafarki miƙaƙƙe wanda babu karkata a tare da shi, shi zuwa inda Allah. Amma addinin Yahudu karkata ne, haka addinin Nasara. Haka mai neman shiriya ba zai bi wa'annan ba. Bal millata Ibrahim hanifa, tafarkin Annabi Ibrahim shi za mu bi, domin shi Annabi Ibrahim wa ma kana minal mushrikin, bai zama cikin mushrikai ba masu haɗa Allah da wani abin bauta. Shi Allah ce qulu amanna billahi, ku ce kun yi imani da Allah, ko ku ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, haka mun yi imani da abin da aka saukar a gare mu, wa ma unzila ila Ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar wa Ibrahim, wa Isma'il da Isma'il, wa Ishaq da Ishaq, wa Yaqub da annabi Yaqub, wal asbati da al asbat, sune jikokin annabi Yaqub. Haka wa ma utiya Musa wa Isa, mun yi imani da abin da aka baiwa Annabi Musa na Attaura, wa Isa da abin da aka ba annabi Isa na Injila. Kai wa ma utiyan nabiyyuna min rabbihim, mun yi imani da duk abin da aka baiwa annabawa daga wajen ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikinsu, mu ce mun yi imani da sashe mun kafirta da sashe, kamar yadda ku Yahudu kuke yi ko kuma Nasara. Kuma wa nahnu lahu muslimun, mu musulmai ne masu miƙa wuya zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan aya malamai suka ce ta ƙumshi duk wani abin da yake wajibi a yi imani da shi daga cikin mas'aloli, masail al'aqadiyya, wanda ya kamata a ce mumini ya ƙudurta a zuciyansa, ya yi imani da su, sannan ya zama cikakken mumini. To wannan aya duka ta ƙunshe su. Domin shi imani, kamar yadda muka sani, shine at-tasdiqu tam, gaskatawa cikakke na gaskiya da dukkan abin da yake usul ne na addini. Ka zama mumini shine ka gaskata dukkan asali na imani, kuma gaskatawa wanda yake cikakke na gaskiya, wanda babu kwankwanto a cikinsa. Da kuma iƙirari, shine tabbatarwa, wanda wannan shi zai kai ka zuwa ga aiki na zuciya da kuma aiki na gaban jiki. Saboda in ka gaskata, zuciyarka in ta gaskata abu, to a lokacin ne gaban jikinka za su aikata a aikace. Amma in zuciyarka tana da kwankwanto ko shakku game da abu, to she ka ga hatta gaban jikinka suna ɗarɗar wajen su aikata wannan abin, don zuciyarka bata gamsu da abin ba. Shi yasa a duk inda aka ambaci imani, To duk waɗannan abubuwan da muka ambata ya shiga daga ciki: imani da Allah, imani da abin da aka saukar wa manzanni kamar su Annabi Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqub, kai da abin da aka baiwa Annabi Musa da Isa, da abin da aka ba dukkan sauran annabawa na littattafai. To in aka ce imani, shine imani da duka waɗannan. Da ɗaya daga cikin waɗannan da muka ambata zai fita daga imanin bawa, to imanin gaba ɗaya shi ma zai tafi. Ma'ana, da mutum zai ce ya yi imani da Allah, ya yi imani da abin da aka saukan masa na Alƙur'ani, ya yi imani da abin da aka saukan wa Annabi Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqub, al-Asbat, to da aka zo Annabi Isa da Isa, shi ya kafirce ma abin da aka saukan ma ɗaya daga cikinsu, to imaninsa da waɗancan sauran duka ya zube, duka ya zube. Shi yasa a ƙarshe suka ce la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikin waɗannan manzannin, saboda fitar da ɗaya daga cikinsu daga cikin imani na sa imani da sauran ma duka ya zube. Haka idan aka ambaci musulunci, malamai suka ce imani gaba ɗaya ya shigo ciki. Idan kuma aka haɗa tsakaninsu su biyu, da imani da musulunci, to a nan imani shi ya zama isman lima fil qalbi, shi ya zama suna ga abin da ke cikin zuciya, ma'ana wanda aka yi imani da shi. Haka ne kuma in haka aka haɗa tsakanin imani da kyawawan ayyuka, a nan kyawawan ayyuka su kuma she su zama wato ayyuka na zahiri, ma'ana su ne ayyuka na ibada wanda bawa yake aikatawa. Lafazin ƙulu da Allah ya ce ku ce amanna billahi, ai ku faɗa da halshenku, ba laifi ba ne in kai imani da halshenka, kai imani da zuciyanka, to ba laifi ba ne ka furta ka ce na yi imani da Allah, ba laifi ba ne. Shi yasa Allah ya ce ƙulu, ku ce da halissanku, amanna billahi, mun yi imani da Allah, tare da kuma zukatanku na tabbatar da wannan imani. Sannan a cikin wannan lafazin ƙulu akwai ishara akan cewar babu laifi mutum ya bayyana aƙidarsa, wajibi ne ma in ji malamai. Kana akan aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a, to wajibi ne ka bayyana wannan aƙidar. Babu taqiyya, ka ɓoye kai Ahlus Sunna ne, saboda me? Su wa'annan sun yi imani ne, shi Allah ya ce su bayyana imanin, su ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da abin da aka saukan mana. To duk wanda ya saurari abubuwan da imanin su ya kunsa, ai zai gane menene aqidan su ko? To wannan lafazin na qulu ishara ne zuwa ga bayyana aqida, domin aqida ita ce asali na addini, ita ce tushe na addini. Da haka faɗan ƙulu amanna, kalmar amanna da makamantan wannan, wanda shi kuma wato ana nasabta shi ne zuwa ga ayyukan al'umma gaba ɗaya, cewar ya wajaba ne akan al'ummar musulmi gaba ɗaya waɗanda suka ce sun yi imani da Allah. To lafazin amanna billahi, tunda kun yi imani da Allah, to wannan yake wajabta ma duk musulman da suka yi imani da Allah gabaki ɗayansu su yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗaya. Sannan kuma wannan ya zama kwaɗaitarwa ne ga al'umma zuwa ga haɗin kai a ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya zamo aikinsu iri ɗaya ne, maganarsu iri ɗaya ce. Sannan kuma wannan ayar manufarta na ƙumsar hani, gargaɗi daga abin da ake cema al-iftiraq, shine rarrabuwa tsakankanin musulmai, wannan ya kama wannan hanyan, wannan shi ma ya kama waccan hanya. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce qulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah. Kuma a cikin wannan akwai dalili Wato na mutum ya nasabta imani wa kansa, ya ce na yi imani da Allah, insha Allahu ina cikin masu imani da Allah. Amma ba zai ce ana mu'minun ba, ba zai ce ni mumini ne ba, don in ya ce ni mumini ne, kamar ya tsarkake kansa ne. Amma dai zai ce na yi imani da Allah, ni na yi imani da Allah. Na yi imani da Allah daban yake da ni mumini ne. In ya ce ya yi imani da Allah, kenan ya yarda da duk abin da Allah ya ce ya yarda da shi. Yanzu Allah ne zai lissafa shi daga cikin muminai. Amma in ya ce ni mumini ne, kenan har ya riga ya tabbatar wa kansa da imani. Wannan ya zama tsarkake kai, wanda kuma Allah ta'ala ya ce wala tuzakku anfusakum, ko kar ku tsarkake kawunan ku, domin shi Allah shine mafi sani game da wanda ya zamo akan shari'a. Wa ma unzila ilaina, haka mun yi imani da abin da aka saukar a gare mu. Abin da aka saukar a gare ku shine Alqur'ani da sunna, don a cikin aya Allah ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba, ce ce wal hikma. Allah ya saukar da littafi a gare ka, ce ce wal hikma, da kuma sunna. Dukkan malamai sun tafi akan cewar lafazin alhikma sunna ake nufi, don in baka fassara shi da sunna ba, to ba wata ma'ana da zaka bashi kuma. Alkitaba littafin Allah, Alqur'ani kenan. To in alhikma kace ba sunna bane, to shi ka nemo mishi ma'ana, kuma ba wata ma'anar da zaka bashi wadda za ta yi daidai da shi banda sunna. Sannan wa ma unzila ila Ibrahim, da abinda aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'il da Isma'il da Ishaqa, har zuwa ƙarshe. Suka ce la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikinsu, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne zuwa ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. To duk wanda ya yi imani da Allah, wajibinsa ne ya yi imani da dukkan manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da kuwa ya yi imani da manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ya ƙaryata ɗaya daga cikin manzanni, to imaninsa da ya yi da manzan Allah ma zai zube. Shi a ƙarshe Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bi. Ka karanta?
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به.